Da su wallahi annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shine jagoransu, shine kan gaba, shi suka fi so bisa ga rayukansu. Ko musulunci shine abin da suka zo duniya domin su yi ma aiki. Daɗa fa aikin musulunci in ya kai su daga nan har Jupiter, idan ɗan adam zai iya kai, wallahi za su kai. Don shi ne addini ya yaɗu ta ƙarƙashinsu, kuma Allah ya ɗaukaka martabarsu ta yadda suna duniya ma ko ba su duniya Allah faɗa yake musu. Wallahi mutane ne waɗanda sun bar duniya shekaru dubbai, amma har yau Allah faɗa yake musu. Ibnu Abi Duniya ya karantar da mu wani asari. Wani ladani ne daga cikin ladanan wani gari a cikin ƙasar Kufa wadda take cikin anufin Iraki. Wannan ladanin wata rana ya tashi zai yi tafiya zuwa wani gari tare da ammin shi. Ammi shi ne yayan uba ko kuma ƙanin uba ko? To yana tafiya tare da ammin shi. Sai suka haɗe tare da wasu mutane guda biyu. Sai tafiyan ta ƙara yawa, domin a can da kun ga yana da wahala ka iya tafiya mutum ɗaya ko? Sai mutane sun taru domin kada wasu su gamu da su ga hanya su ci ƙarfinsu. Wanda duk da wannan lokaci annabi ya hana mutum ya yi traveling shi dai, ya hana mutum ya yi traveling su biyu, ya je ko da tasha ne ya nemi wani su zan su uku aƙalla, sa'annan su yi tafiya. To bisa ga wannan suka haɗu da waɗannan mutum guda biyu, guda shine ubangida ko guda bawa ne. Suka kama hanya suna tafiya. To sai gashi wannan mutumin wanda a tare da su ya subbu Ababakar wa Umara. Sai suka yi rashin dace, mutumin nan da suka haɗu da shi tare da bawan shi zagin Abubakar yake da Umar. Yake fana hainahu, sai muka hana shi, falam yantahi, amma bai hannu ba. Faƙulla muka ce, to tunda ba za ka daina zagin waɗannan manyan mutanen ba, to ita zilna, ka kauce ka rabu da mu. Yake to ya zaɓi ya rabu da su domin ku ba zai iya daina zagin Abubakar da Umar ba, la haula wala quwwata illa billah. Yace don haka fa atazalana, ya rabu da mu. Yace muka je har zuwa garin da za mu je, muka yi lalurorin mu, muka juyo. Lokacin da muka juyo za mu komawa, ai muka ɗan yi dai tunani, muka aibanta tafiyar mu mu biyu, sa'annan muka aibanta ma rabuwa da shi, domin ba mamaki yana tare da mu ya gyaru ko ila ya zamanto saboda kusanci ne tare da mutanen kirki ya zama na kirki. Don haka sai suka ce bari mu nemo shi, idan muka nemo shi mu ci ya zo mu je tare da shi, za mu yi haƙuri. Ya ce tau, muka komo muna biɗa haka, sai muka haɗu da bawan shi. Muka ce ma bawan shi, abinda muke nema ka taimaka muna, ina mai gidanka, domin muna so mu yi tafiyan nan tare da shi, ka je ka faɗa mishi cewa ya dawo mu yi tafiya tare da shi. Sai ya ba su amsa, ya ce inna maulaya haddasa lahu amrun azim. Ya ce wallahi ubangidana wani al'amari mai girma ya faru gare shi. Inna maulaya haddasa lahu amrun azim, lalle mai gidana wani al'amari mai girma ya faru a kan shi. Muka dafe baki, wani al'amari ne? Ya ce qad musikhat yadahu yadai hinzirin. Ya ce wallahi an juyar da hannayen shi, an mayar da su hannayen alade. La haula wala quwwata illa billah. Don me aka mayar da su hannayen alade? Saboda zagin Abubakar da Umar da yake yi. La haula wala quwwata illa billah. Yace don haka sai muka ce mu je mu ganshi. Wannan bawan nashi ya shiga gaba, muka bi shi har inda suka sauka. Muka zo muka tarar da shi ya lulluɓe. Muka ce mishi, bawan Allah, muna so mu tafi tare da kai, da can mun yi shawarar cewa ka rabu da mu, amma kuma yanzu mun yi musun wannan, ba mu ji daɗi ba, ka zo ka bi mu. Sai ce ai ba ku sani ba. Ya ce wallahi wani al'amari mai girma ya faru gare ni. Suka ce wani al'amari ne?
Fa akhraja zira'aihi, sai ya fitar da zira'o'in shi guda biyu. Fa izahuma zira'a khinzirin, sai ga su zira'o'in zira'ai ne na alade, tun daga bakin gwiwar hannu hannan Allah ya mayar da su na alade, ga gashin alade ga kuma yatsu irin na alade. La haula wala quwwata illa billah. Sai muka ce duk da haka ba laifi ya zo mu je tare da shi. Ya kamata kamar yadda muka fita tare da shi daga garin Kufa, to idan za mu koma mu koma tare da shi har zuwa garin Kufa. Yace sai muka tafi tare da shi hatta in ta haina ila qaryatin min quras Suwad, har sai da muka je a wata alƙarya daga cikin alƙaryoyin garin Suwad. Wannan alƙaryar kasiril khanazir, tana da yawan aladai a cikinta. Falan mara aha, lokacin da ya ga aladdan, saha sayhatan, sai ya buga wata irin kuwa mai tsanani, wa wasaba fa musiha khinziran, sai gashi kawai an mayar da shi ya koma aladen gabaki ɗaya. Yana isa cikin wannan alƙaryar ta cikin garin Suwad, alƙarya wadda take mai yawan aladai a cikinta, sai gashi kawai ya rafka wata irin kuwa lokacin da ya ga alade, kuwa wadda take mai ƙarfi. Mu waiwaya haka kawai sai muka ga Allah ya zukutar da shi, ya faɗi yana tafiya da hannayen shi da ƙafafuwa, ya koma alade cikakke. Muka yi jimamin wanga al'amarin. Ya ce faji ina bi gulamihi, muka je da wannan yaron nashi, wa mata'ihi, da kuma kayayyakin shi, ilal Kufa, har zuwa garin Kufa. Muka kai ma iyali shi kuma muka yi musu bayani. To ku duba, Abubakar da Umar sun bar duniya ko? To amma kuma ga mai zagin su har yau Allah ya nemi musu fada. Mai zagin su gashi ana mayar da shi haka. Akwai mai zagin Abubakar da Umar wanda na saba ba da kissa shi tsawon lokaci, wanda Ibnu Hajarin Alhaithami ya zo da shi a cikin littafin Azzawajir, wanda wani mutum ya zo yana bara a cikin garin Madina lokacin masu zagin Abubakar da Umar suna nan suna ta biki. Sai ce, ina masoya Abubakar, ina masoya Umar, su ba mu sadaka fi sabilillahi. Yanzu ka ce masoya Abubakar kuma? Sai wani dattijo ce, mu je zan baka sadaka. Suka ja shi aka shiga da shi wani gida. Yace sai aka murƙushe shi a ciki, aka taushe, aka matsa bakin shi, ƙatti suka daddahe shi, aka fitar da harshen shi, aka ce wannan harshen shi ne na yabon Abubakar da Umar ko? To ba zai koma ambaton sunan Abubakar da Umar ba. Sai aka yanke harshen, aka miƙa mishi harshen ga hannu. Ya fito baki na jini, bai zarce ko ina ba sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana shiga sai jini ya buge shi, ya faɗi kwance, sai bacci ya ɗauke shi. Can a cikin baccin shi sai ya mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ma'ahu Abu Bakrin wa Umaru, tare da shi akwai Abubakar kuma akwai Umar. Sai manzon Allah ya ce, ya Aba Bakrin, di dubi zuwa ga wannan mutumin, an cire mishi harshen shi ne domin wai yana son ka. Yace to amshi harshen shi mai san mishi. Sai ya amshi harshen ya mayar. Ana mayar da wannan harshen sai mutumin ya farka, ya lalaba hannun shi babu harshe. Ko da ya diba, Allah ya mayar da harshen a cikin baki, ya zama mafi kyau fiye da yadda yake can farko. Abin al'ajabi, ya ce to wallahi ba zan daina yabon Abubakar ba. Don haka wata shekara sun dawo suna bikin, sai gashi ya zo. Sai ce to gashi ya zo, ina masu ya Abubakar kuma? Biki ne wanda suke shekara-shekara. Ya ce sai wani saurayi ya ce muje, zan baka kyauta. Ya ce sai muka na bi shi. Ya ce muka yi ta shiga kwari kwaɗin ne da hanyoyi, sai na ga hanyoyin da aka shiga da ni ne bara aka yanke mini harshe. Amma duk da haka je na bi shi har ya kai ƙofar gidan da nan ne aka shiga aka yanke mini harshe. Ya ce ya shiga gidan, sai na bi shi, sai shimfiɗa mini abin zama. Wannan karon ba a sa wani ya zo ya tattaushe ni ba, aka ba ni abinci, aka karama ni a cikin wannan gidan. Ya ce sai nace, shin wai wannan gidan ba shi ne gidan da aka yanke mini harshe shekarar da ta wuce ba? Sai yaron ya fashe da kuka, ya ce wallahi nan ne.
Ya ce ai mahaifina ne ya maka wannan aiki, amma Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mishi kuskuren shi, domin ko an juyar da shi an mayar da shi ya koma biri. Ya ce sai ya fare mini labule haka na wani ɗaki, sai na ga wani irin ƙaton biri ɗaɗɗaure. Ya ce wallahi mahaifina ne, tun lokacin da ya maka haka Allah ya juyar da shi ya mayar da shi haka. Can zuwa a jima sai gashi ma Allah ya kawo mishi mutuwa, ya mutu a haka. Aka ɗauke shi aka sa cikin likafani, aka yi dubara, aka kai makabarta aka rufe. Ya ce yaran Madina suka ji labari cewa an rufe musu biri a cikin makabarta, suka ce wallahi ba za su yadda ba. Suka je suka tona kabarin, ko da aka tona kuma Allah ya juyar da shi daga halitta ta biri ya mayar da shi alade. Ku dubi yadda Allah ke musu faɗa ko? Bayan sun bar duniya amma kuma Allah ne musu faɗa. To wai me yasa mu ga mu a rayuwar duniya ma Allah bai muna faɗa? Wallahi saboda mun aje rayuwa wadda musulunci ke so ne. Da mun riƙe addinin Allah, kamar yadda Umar Al-Faruq yake faɗi, inna kunna qauman azilla, mu mun kasance mutane kaskantacce, fa a'azzana Allahu bil Islam, sai Allah ya ƙarfafa mu da musulunci, Allah ya ba mu izza ta Islam. Yace kuma idza zahabna naltamisul izzata min ghairihi, idan ko muka je muka ce za mu nemi izza, za mu nemi girma ta wani abu wanda ba musulunci ba, ya ce to zalalna, za mu wulaƙanta. Wallahi abin da ya kawo muna wannan wulaƙancin na yau, da labnal izzata min ghairil Islami ko mun nemi izza ba ga addinin musulunci ba, don haka ne muka samu irin wannan wulaƙancin. Ana kashin mu dare da rana, alhalin kasancewar Ubangijinmu yana sane yana gani, amma ya ƙyale mu saboda ku ba mu bi tafarkin da ya kamata mu bi ba idan muna so ya taimake mu.